Mai haƙuri ana nufin ka zama lusari? A'a, lusaranci daban, haƙuri daban. Wani lokaci idan ka ga Hausawa suna haƙuri, ba haƙuri ba ne. In ka san me haƙuri, lusaranci suke yi. Kalmar Allah ya isa lusaranci ce, ba haƙuri ba ce ba. In an maka karama, daidai ne, adalci ne, ba rashin haƙuri ba ne ba. Dagewa wajen neman haƙƙi daidai ne, ba haƙuri ba ne ba. Rashin dagewa wajen neman haƙƙi lusaranci ne. Mu gane bambanci. Ba zai iya haƙuri wajen ya nemi haƙƙinsa na wata guda ba, a madadin haka sai ce Allah ya isa. Wannan haƙuri ne? Abin da ake so, idan mutum ya ma ba daidai ba, ka bi haƙƙinka, sai ka tabbatar da ga haƙƙin naka ka kai gare shi, don za ka yafe, sai ka ce ka yafe. To nan ne haƙuri ya bayyana, kuma nan ne ake samun lada. Amma yau wani ya zo ya zunguri hularka, ka ce Allah ya isa, gobe dawowa zai tofa ma yawo, jibi dawowa zai yi ma dundu, gata zuwa zai da kokara ya raɗa ma. To a nan ba mai haƙuri ba ne kai, ka zama mai lusari, dolo. Ba haka ake nufi ba. Imamu Shafi'i ya ce: "Man ustughdiba wa lam yaghdab fa huwa himar." Duk mutumin da aka fusata shi ya ƙi fushi, to ai jaki ne, ai jaki ne. Shi haƙuri baya nuna ba za ka yi fushi ba. Shi haƙuri baya nuna ba za ka bi haƙƙinka ba. Shi haƙuri baya nuna ba za ka yi abin da ya kamata ba. A'a, abin da ake so ka gane, mutumin da ya maka ganganci da mutumin da ya maka me kuskure. Wanda ya maka kuskure ya fi mai, amma wanda ya maka ganganci fa, nemi haƙƙinka, ka taimake shi, ka taimake shi. Dan in ka bar shi, gobe ya sake ganganci, jibi ya sake ganganci, asalin lusarancinka ne na farko ya haifar masa da wannan mummunar ɗabi'ar. Yake ganin kowa ya taɓa ya taɓa banza, kayan kowa ya ci ya ci bilis. Da haka ‘yan uwa, mu gane bambanci tsakanin haƙuri da kuma bambanci tsakanin lusaranci. Annabawa, Allah subhanahu wataala ya nemi musu laƙabi da masu haƙuri, musamman akan jarrabawoyin da Allah ya jarrabe su da shi. Shi yasa malamai sukan kasa haƙuri gida uku, suka ce akwai as-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, as-sabru ala ma'siyatillah. Kayi haƙuri akan bin Allah, domin shi kansa bin Allah in ba haƙuri ba za a iya ba. Zuwa sallan nan da nake bamu misali, in ba haƙuri ba za a iya ba. In kai ɗan kasuwa ne, sai ka baje kayan kasuwancinka, sai ka ga lokacin da ake hayya alal sala, hayya alal fala, kwastoma sun fi zuwa. Allah ya turo su ne don ya gwada ka. Ka yadda da hayya alal sala, hayya alal fala, ko ka fi yadda da ka samu ciniki? Gwadawa ne. Sai ka ga da farkon dare ka kasa bacci, sai ƙarshen dare baccin ya fi daɗi. Ladan yana as-salatu khairun minan nawm, kai kuma kana jin daɗin bacci. In baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Ga kiɗe-kiɗen zamani wanda masu hikima suke cewa wai ko malam ba zai ce ba daɗi ba, sai dai ya ce haram. Wani kiɗan in kaga an kaɗa, in ba dan imani ba da malinta, kai ma ka tashi ka taka. A yi ta tashen yara da suke cewa kayi rawa, kai malam kayi rawa, ban yi ba. To haƙurin kar ka saba wa Allah a wannan shi kansa haƙuri ne. Yanzu giya, kai sai dai a baka labarin ta, ko ɗanɗana ta baka taɓa ba. Me ya hana ka ɗanɗanawa? Haƙuri ne. Shi wanda ya je ɗanɗana gazan haƙuri ne. Da ya yi haƙuri sai ya je ya tadda tasa aljanna, amma ya kasa. Riba, a samu kuɗi da yawa, waye baya son kuɗi, ya gina manyan gidaje, motoci? Kowa yana so. Amma haƙurinka ya sa kai kana tsoron gamuwa da Allah, ka ƙi ka biye wa riba, ka bi ka biye wa zuciya da dukkanin abin da take so na sabon Ubangiji, dan sanin cewa akwai ranar hisabi. Kaga wannan haƙuri ne. Allah ya ɗora maka wata jarrabawa, tare za ku fara kasuwanci da wani, shi yana ta gaba, kai kana baya, kuma ba sammako ya fi ka ba, ba dabarun nema ya fi ka ba, Allah kawai ya jarabe ka. Wane bai fi ka komai ba, amma shi lafiyar salau, kai baka da lafiya. Wane bai fi ka komai ba, amma shi ya ci jarabawa, kai ka faɗi, kila kai kake koya masa ma karatun. Duk waɗannan jarabawoyi ne Allah yake yi dan ya gwada haƙurinka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah.